Sunana Mamman Biniya Yakubu, a mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ranar 10 ga watan Disamba na kowace shekara rana ce ta kare haƙƙin ɗan adam a duniya. Tun shekarar 1948 ne ake sallatar ita wannan rana, ma'ana shekaru 75 kenan ake sallatar ita wannan rana a faɗin duniya. Amfanin wannan rana shine samar da 'yanci da walwala ga ɗan adam. Ana so ne a kawo ƙarshen duk wani irin cin zarafi da ake yi ma ɗan adam a duniya. Maudu'in wannan shekarar ta 2022 shine mutunci, 'yanci da kuma adalci ga kowa da kowa. To a ƙasashe kamar Nijar za a iya cewa wannan rana ba ta da wani muhimmanci idan kuka duba yadda talauci da jahilci suke damun 'yan Nijar, kuma idan kuka sake dubin bambancin da ke akwai tsakanin birni da ƙauye. A gaskiya babu wani haƙƙin ɗan adam da ake karewa da gaske. Ana yin jirwaye mai kamar wanka ne kawai, sai dai Allah ya gyara.